Barka da zuwa Mujalla TV, tashar al'umma. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin ka kasance mutum na farko da zai samu sabbin bidiyon da zarar mun saka su.
Tsaka dai na ɗaya daga cikin halittun da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta a doron ƙasa daga cikin halittunsa. A wasu lokutan Hausawa kan kira tsaka da cewa tsaka uwar kinibibi, ba don komai ba sai don irin haɗarurrukan da suke tattare da ita. Ita dai wannan halitta ta tsaka kamanninta ya yi kama da na ƙadangare, wato ruwan ƙasa-ƙasa, kuma tsawonta bai kai na ƙadangare ba. Akwai wasu haɗarurruka da tsaka take da su ga lafiyar mu da ta iyalanmu, wanda rashin kulawa wajen ɗaukar mataki a kanta yasa take mana illa ga lafiyar mu. Akwai abin ban tsoro ga wannan halitta ta tsaka, domin idan tsaka ta riƙa takan haddasa gobara a wasu lokutan inda aka rasa musabbabin faruwar hakan. A binciken da filin ya yi ya gano muku kaɗan daga cikin illolin da tsaka take da su, za kuma mu bayyana muku su domin ganin cewa an gudu tare an kuma tsira tare. Barin garin tuwo ko na kunu a buɗe yakan janyo hankalin tsaka ta shiga cikin garin ta yi birgima a ciki. Yin amfani da wannan gari yakan haifar da cutar albaras, wato kuturta. Hakanan barin ruwan sha ko wani abin sha yakan sa tsaka ta shiga cikin ruwan ta yi amai a ciki. Amfani da ruwan da tsaka ta shiga yakan haifar da cutar shanyewar ɓarin jiki, wato paralyze. Hakanan kuma amfani da abin da tsaka ta shiga idan har ba a sani ba yakan sa a sami matsalar gani ko kuma a makance baki ɗaya. Filin Akwan a Tashi ya yi ƙoƙari wajen tuntuɓar malaman addinin Musulunci, inda muka yi nasarar samun limamin garin Lafiyar Galambi ta ƙaramar hukumar Gwaram, Malam Hussaini Adam.
Idan aka ce tsaka a Hausance, su Larabawa suna kiranta alwazgu ko abu baris, wasu kuma su ce mata zaɓurun. Tana dai da sunaye daban-daban da Larabawa suke kiranta da shi. Tsaka a addinin Musulunci akwai bayaninta, domin ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi umarni a dinga kashe ta, kamar abin da ya zo a Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Ummu Sharik ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta ainihin ta kashe tsaka. Sannan manzon Allah ya yi alkawarin samun gwaggwaban lada mai yawa ga wanda ya gaggawar kashewa tsaka. Yana nan hadisi cikin Sahihi Muslim, hadisi na 3359, hadisin Abu Huraira, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala wasgan kutiba lahu mi'a hasana wa fi thaniyati duna zalik wa fi thalithati duna zalik. Ma'ana duk wanda ya kashe tsaka a duka na farko to za a rubuta masa hasana guda 100. Wanda ya kashe ta kuma a duka na biyu to shi kuma hasanar ba za ta kai 100 ba, haka wanda ya kashe ta a duka na uku. Ma'ana yawan dukan shi yana ragewa ladan ne, amma ka buge ta lokaci guda to wannan shine hikimar da ta sa manzon Allah ya ce a kashe ta. Shine kaman abin da a hadisin Nana Aisha, wata mata ta zo gidan Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, sai ta ga sanda a ɗakinta. Sai ta ce mata, ya uwar muminai, me kike yi da wannan sanda din? Sai ta ce ai muna kashewa tsaka da ita ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, duk wata dabba a duniya sai da ta yi ƙoƙarin kashewa wannan wutar, amma ban da tsaka. Ita tsaka sai take ƙoƙarin hura wutar don ƙara isar da cuta zuwa ga annabin Allah.
Daga ƙarshe masu sauraro, muna ba da shawara cewa mu kula wajen kashe wannan halitta ta tsaka, mu yi addu'a kafin kwanciyar bacci, hakanan kuma mu rufe duk wani abu da muka san cewa tsaka za ta shiga ciki, sannan mu kashe duk wasu gulafan wutar lantarki da kuma ɗaukar matakin da ya kamata mu yi a kanta.
Batun ilimi. Sau tare iyaye a wannan lokuta suna nuna halin ko in kula da ilimin 'ya'yansu na addini, inda suke bawa ilimin zamani muhimmanci fiye da ilimin addini. Kan haka ne wakilinmu ya haɗa muku rahoto na musamman.
Abin kaico da yadda wasu daga cikin iyaye Hausawa suke fifita ilimin zamani fiye da na addini, musamman wajen tura yara makaranta da kuma ɗaukar nauyi. Duk da cewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi ilimi ko da birnin Sin ne, amma fa a yau wasu iyaye suna buce gona da iri wajen ɗaukar nauyin ilimin zamani fiye da na addini. Sai dai a binciken da shirin na Akwan Atashi ya gudanar, mun gano cewa gajeren buri ne ke sanya mutane fifita ilimin zamani fiye da na addini, ba tare da duban abin da zai amfane su ko da bayan ba rai ba. Mun tuntuɓi Malam Usha'u Abubakar Dutse, ga kuma abin da ya ce.
Wato shi al'amarin ilimi ba abin wasa ba ne gaskiya, musamman ga mutum da yake shi musulmi ne.
Kuma ilimi, an ce ilimi magana ce faffaɗa kwarai-kwarai da gaske. Amma dai idan muka aro baiti daga Malam Mu'azu Haɗeja cewa ilmin addini na gaba, ilimi na bin sa na zamani. Wanda kaga ashe wajibi mu nemi ilimi na addini, wannan wajibi ne tilas don shine guzurin lahira. Sannan ilimi na zamani guzuri ne na rayuwar duniya. Duk da cewa da shi ɗin ma za a, in an haɗa da ilimin addini ɗin, da shi ɗin ma za a iya neman lahira ɗin. To saboda haka wajibi ne akan iyaye su tsaya tsayin daka su ga sun ɗora 'ya'yansu akan tafarki na koyon ilimi wanda zai amfane su duniya da lahira.
Allah ya sa iyayen da suke da irin wannan ta'ada sun ji kuma su gyara.
Sai kuma ta uwa da kishiyar mahaifiyarta suka zaɓi jin kunyar lahira da ta duniya. Ita dai wannan mata ta haifi wani yaro ɗan gaba da fatiya, suka je suka binne. A yanzu haka dai asiri ya tono. Akan haka ne muka tattauna tare da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, SP Abdu Jinjiri.
Wato abin da ya faru a ƙaramar hukumar Ringim shine muka samu bayanan sirri cewa wata yarinya mai suna Hauwa Sani, 'yar shekara 18 da take a nan ƙauyen Dabi, ta haifi yaro amma kuma ba a ga yaron ba. A jin hakan ne muka tura aka kai to mana ita domin mata tambayoyi. A ƙarshe sai bayani ya bayyana cewar haka ne, ta haihu kuma ta haɗa baki da wata kishiyar babata inda suka je wani ƙauye da yake a nan Sankarawai, wani makeri, wani ƙauye makeri, wani likita ya mata allurai har guda biyu, kuma daga baya ta haifi yaro. Amma bayanai sun riske mu cewar yaron ta haife shi da rai, to amma kuma suka murƙushe shi kuma suka shiga bayan gari suka je suka binne yaron. A yanzu magana da muke da kai, tuni mun samu danƙe ita wannan kishiyar uwa ta da suna Sadiya Sani ta take a wannan ƙauye na Dabi, kuma bincike yana na yana gudana domin tabbatar da cewa mun tabbatar da duk wanda suke da hannu a ciki an gurfanar su a gaban kotu domin su fuskanci abin da suka shuka.
Na fata har da shi wato jami'in lafiyan da ya yi.
Dukansu gaba ɗaya suna da hannu a ciki, saboda haka muna nan muna ƙoƙari wurin tabbatar da cewa an yi abin da ya dace.
Kakakin da 'yan sandan jihar Jigawa, irin hakan yana yawan faruwa a 'yan kwanakin nan na samun mata na zub da ciki ko a haihu, misali abin da ya fara kamar kuma ta Ringim da wanda ya kashe budurwarsa saboda juna biyu da suka samu na wanda na gaba da fatiya. Kira za ka yi wa ga al'umma dangane da irin wannan abu?
To gaskiya abin da sai mu ce da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda yanayi yadda al'umma suke samun kansu, mai yiwuwa zan iya cewa rashin tarbiyya ko ma in ce rashin tsoron Allah. Irin abubuwan abin firgitarwa ne. Kuma muna ganin dole a tashi tsaye wajen tabbatar da cewa irin waɗannan matsaloli ana daƙile su wajen ba yara ingantacciyar tarbiyya da ilimi ya ratsa su. Zaka ga yawanci idan ka tambayi irin waɗannan, musamman shi kaga wanda ya kashe budurwar nan tasa, lokacin da ne masa tambayoyi ya karanta cikakkiyar Fatiha a bakinsa zaka ji babu. Saboda haka idan addini ya ratsa mutum, ilimi ya ratsa mutum, irin waɗannan matsaloli ba za su riƙa faruwa a cikin al'umma ba.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa kenan, SP Abdu Jinjiri. Sai kuma mu cilla zuwa rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina. Rundunar 'yan sandan ta jihar Katsina ce ta yi nasarar cafke wasu 'yan damfara da ake zargin da su da damfara wani ɗan kasuwa wasu maƙudan kuɗaɗe da nufin za su kawo masa shinkafa. 'Yan damfarar sun yaudari ɗan kasuwar ne ɗan ƙabilar Ibo mai suna Mark Udo wannan maƙudan kuɗaɗe.
Washe gari ya kawo Juma Asaba ban gaisu ba. Daga na kara ganin su muna nema sai na zo gida SAS na ba da rahoton. Su suka kama su ya.
To su ma waɗanda ake zargin da aikata damfarar sun yi bayani ga kuma shugabansu mai suna Lawan Abubakar.
Mun saida mashi shinkafa ta ƙarya.
Cewa kai mai.
Cewa
Ka ce kai custom officer ne?
Na zo na present na kai na cewa ni custom officer ne gare shi.
Haka shi ma Abubakar Muhammad wanda yake gabatar da kansa a matsayin odilan Lawan Abubakar ɗin ya yi ƙarin bayani.
A kasan abun ɓangare ɓangare ne ake yi. Shi da mutanensa, mu da mutanenmu.
Ku da yake a nan kuke gida na Katsina?
Eh, yau wasu suna gida. Eh, mu kuma muna Kano, eh. Muna Kano mu huɗu can ɓangaren mu.
Aka ba ku naku kasan.
Aka ba mu namu kasan. Amma shi, muna shirye da mu dawo da su in Allah da za a ba shi.
Suna nan ko kun ci?
Eh, za a dawo da su. Ko ma an kashe dole duk abin da za a sayar a sayar a bashi, ai haƙƙinsa ne za a bashi.
To da ƙarshe kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya yi jan hankali.
Na wanka ba ɓoye shi kwana ɗaya kwana biyu za a kawo buhunan shinkafa Buhunan shinkafa ba su zo ba. Ya neme su ya rasa inda zai same su. Sannan ya zo ya kawo mana rahoto.
To da fatan dai jama'a za a dinga kiyayewa. Sai batun matar aure. Matar auren da ta maka mijinta a gaban kuliya. Domin jin yadda zaman kotun ya kasance, ga wakiliyanmu.
Matar auren mai suna Soni Dobi mai shekaru 20 da ke zaune a lardin Bihar a ƙasar Indiya ta kai ƙarar mijin nata kotu kan buƙatar ta ta kotun ta raba aurenta da mijin nata. Soni ta shigar da ƙarar mijinta ne saboda rashin tsaftarsa, sa'an nan ba shi da ɗabi'u masu kyau. Ta ce ta yi nadamar auren mijin nata mai shekaru 23, wadda ta ce ya daɗe yana cutar da rayuwarta. A cikin takardar ƙarar da ta shigar, ta ce abu ne mai matuƙar wahala a sami mijin nata yana wanka ko yana wanke bakinsa, kuma ba shi da ɗabi'u masu kyau wajen zamantakewar aure. Soni ta ƙara da cewa mijina yana wari saboda rashin yin wankan. Ta ce bai fi sau ɗaya yake wanka a duk bayan kwana 10 ba, kuma ko aski ma baya yi, baya wanke haƙwaransa kwata-kwata. Hakan ne ma yasa duk inda ya wuce wari ke tashi. A yanzu haka bana buƙatar in ci gaba da rayuwar aure da shi. Ina buƙatar kotu ta raba aurenmu da wanda ke ƙuntata wa rayuwata, in ji ta. Ta ce ba mu samu haihuwa da mijina ba, kuma dangantakar mu ba tsaftatacciya ba ce a matsayin ma'aurata. Irin wannan rayuwa ba ta da amfani. Soni ta ce ina buƙatar mijina ya dawo min da zinare na da wasu abubuwa masu daraja da iyayena suka bani lokacin aurenmu. Mambobin hukumar mata ta jihar sun baiwa ma'auratan wa'adin wata 2 su sasanta kansu kafin su fuskanci kotun da ta raba auren nasu. A ɓangaren sa, mijin Soni mai suna Manish Ram ya bayyana wa majiyar mu cewa bai amince kotu ta raba auren nasu da matarsa ba. Ya ce yana buƙatar ci gaba da zama da matar tasa, ya kuma yi alkawarin zai gyara kurakuransa, in ji shi. To Allah ya kyauta.
Domin samun cikakkun labarai da sauran shirye-shiryenmu, ku ziyarci shafinmu na intanet www.mujalla.com.ng.